Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina mai ɗaukacin taya jama'ar al'ummar musulmi murnar shigowa wannan wata na Ramadan da kuma zuwa dab da ƙarshensa, ana goman ƙarshe kenan. To alhamdulillah, muna addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala ya sa inda muka yi duka karɓaɓɓe ne, wanda ya rage mana ma shi ma ya kasance karɓaɓɓe. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu a cikin bayi wanda aka ‘yanta a wannan wata mai alfarma, a wannan wata mai girma na Ramadan. Marasa lafiyar mu kuma Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ba su lafiya, mu kuma muke da lafiya daidai gwargwado, Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ƙara tabbatar mana da lafiyar mu. Kuma Allah ya bar mu akan daidai, Allah ya ci gaba da dawwamar da mu akan daidai, Allah kuma ya ba mu damar ci gaba da mu'amala da 'yan uwanmu musulmi yadda ya kamata, kamar yadda shari'a ta tanadar da addinin musulunci. Sannan game da zaɓuɓɓukan da aka yi, Ubangiji Allah ya yi riƙo da hannun waɗanda suka samu nasara a wannan zaɓe da aka yi, wannan kuma suka faɗi su yi haƙuri. Wata rana in Allah ya yarda za su ƙara dawowa, idan har muddin sun yi abubuwan da ya kamata a ce sun dawo ɗin. To abu na ƙarshe kuma, ina mai miƙa godiya ta ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya albarkace mu da wasu daga cikin shugabanninmu matasa ne. To Allah ya sa su yi mana abin da ya kamata matsayin su na matasa. Kuma Allah ya sa su janyo matasa su tafiya tare da su. Kuma Allah ya sa su samu dama ko ikon sauke nauyin na matasa da ya rataya kansu. Tunda an san a wannan zaɓe dai na tabbata matasa ne suka fito zaɓe, kuma sun fito sun yi daidai gwargwado. Na gode, na gode. Bismillah.